To masu sauraro, barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.
International kuke sauraro kan mita 25.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamar saduwa a shirinmu na dare. Ga kanan labaran kamar yadda muka same su. A cikin labaran namu za ku ji cewa za ku ji rundunar sojin Najeriya ta lashe takobin kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ke addabar jihar Plateau. Shugabannin 'yan aware masu fafutukar kafa jamhuriyar Ambazonia a Kamaru sun yi gargaɗi kan jana'izar tsohon jagoran jam'iyyun adawa a ƙasar ne John Fru Ndi a yankin su. Sannan Rasha ta ba da tabbacin kawo ƙarshen matsalar hatsi da ke addabar ƙasashen Afirka sakamakon yaƙin Ukraine. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da wani sabbin wato sabon shiri a jihar Plateau mai taken Operation Haƙorin Damusa da zummar kawo ƙarshen tashe-tashen hankali da ke addabar jihar. Hafsan hafsoshin ƙasar ne, wato hafsan hafsoshin sojin ƙasar ne, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, ya kaddamar da shirin a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau a Asabar ɗin nan. Babban hafsan ya bullo da wannan shirin ne a ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen hare-hare da aka saba samu a sassa daban-daban a jihar ta Plateau. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa a Najeriya ta buƙaci jama'a a ƙananan hukumomi 11 da ke jihar Neja da su shirya tunkarar ambaliyar ruwa da ake sa ran za a samu nan da 'yan watanni masu zuwa. Shugabar sashen aikace-aikacen hukumar ce a Neja, wato Zainab Sa'idu, ta yi wannan gargaɗi a Minna, babban birnin jihar, inda ta bayyana cewa ƙananan hukumomi Mokwa, Shiroro, Lavun da kuma Borgu su ne za su fuskanci matsalar ambaliyar ruwan a tsakanin watan Yuli zuwa Nuwambar wannan shekara. Ta kuma bayyana cewa yankuna irin su Edati, Bako, Wushishi, Rafi, Mashegu, Magama da Agwara na cikin haɗarin ambaliyar ruwan a daidai wannan lokacin. Ta kuma ci gaba da cewa yana da kyau a lura da cewa jihar ta Niger dai ta riga ta fara fuskantar ambaliyar ruwa da iska a wasu daga cikin waɗannan yankuna, don haka akwai buƙatar al'umma a jihar su yi taka tsantsan don gujewa sake afkawa hasarar dukiyoyi da kuma rayuka kamar yadda aka yi a baya. Shugaban 'yan aware masu fafutukar kafa jamhuriyar Ambazonia a ƙasar Kamaru sun yi gargaɗi kan jana'izar tsohon jagoran jam'iyyun adawa a ƙasar ni John Fru Ndi a yankin su. Cikin wata sanarwa da ya fitar kuma wasu jam'iyyun wato jaridun ƙasar ta Kamaru suka wallafa, shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan awaren Cho Ayaba da ke zaune a ƙasar Norway, marigayin Fru Ndi tsohon shugaban jam'iyyar SDF ne mai adawa da wato da bai cancanci a yi masa jana'iza a Bamenda ba saboda abin da ya kira kasancewarsa mayaudari wanda ya ci amanar yankin nasu da ake magana da harshen Ingilishi. Don haka Ayaba Cho ya ce ba za su taɓa amincewa a kawo gawar marigayin zuwa yankinsu ba, kuma duk wanda ya yi yunkurin yin haka to ya kuka da kansa. Tuni ya sanar da sanya dokar hana fita ta wato na kwanaki 2, wato 28 kenan da 29 ga wannan wata na Yuli da muke ciki a ƙauyen Mezam domin kawo cikas ga shirin dawo da gawar ni John Fru Ndi gida domin yi masa babbar wato gagarumar jana'iza. To a ƙasar Congo kuma, yayin da wato ya rage mako guda a buɗe wasan ƙasashe masu amfani da harshen Faransa da aka sani da Francophonie, ma'aikata a birnin Kinshasa na iya ƙoƙarinsu wajen kammala aiki gabanin gasar. Kimanin 'yan wasa 3,000 ne dai ake sa ran daga ƙasashe kusan 30 ne za su wato ke shirin isa babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a cikin 'yan kwanaki masu zuwa gabanin fara wasan na ranar 28 ga watan Yuli. Sai dai masu zane-zane, masu fasaha da sauran ma'aikata na ci wato na ci gaba da yin gaggawar shirya wuraren, kuma wasu mahalarta taron na ficewa saboda tsoron wato harkokin matsalar tsaro. Duk da haka an fara atisayen biki a filin wasan na Stade de Martyrs. An zaɓi wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ne a shekara ta 2019 a matsayin mai masaukin baƙi na wasannin Francophonie na tara, taron da ake gudanarwa duk shekara 4 wadda ya haɗa dukkanin wasannin al'adu na wannan yanki.
Rasha ta ce ƙasashen yamma ne da alhakin mutuwar wani ɗan jarida wato na ƙasarta da aka kashe a harin da Ukraine ta kai kudancin yankin Zaporizhia wannan Asabar ɗin. Tun da farko shugaban yankin Crimea ya ce wani harin da jirgin Ukraine mara matuƙi ya kai wato mashigin tekun ya yi sanadiyar tarwatsa wani ma'ajiyar harsasai wanda ya kai ga kwashe mutanen da ke zaune a kilomita 5 da wannan wuri. Wakilin yaƙin Rasha da ke aiki da kamfanin dillancin labarai na RIA Novosti, Rostislav Zhuravlev, ya mutu ne a wani harin da sojojin Ukraine suka kai a kudancin Zaporizhia, kamar yadda rundunar sojin Rasha ta ayyana.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.